Allah
Salamu ala ɗan masanin dinul Islama, gidan zikiri shugaba tajallin barhama, kalifan mai kosi kai ka zamto in garma, ka miƙo in kama bijayi masoyin mu Shehu Dawo da mai fasi.
Dan masanin Islam tajallin barhama ya kalifan mai fasi.
Ado kai ɗawisu ne su bar jadan Allah, a duba a gani a sanya lura dan Allah, akan koyin shugabanmu ne manzan Allah, da haiba da kamala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، yan musulmi, muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar da muka yi maulidin diwani, wanda shi wannan maulidin diwani mun fara shi ne tun bara, yau bana na biyu ne muka fara. Ci gaban da aka samu bana shine bayan maulidin diwani. Ma'anar maulidin diwani shine maulidi ne da muke karanta diwani Shehu Ibrahim mu fassara abinda Shehu Ibrahim ya faɗa wajen ɗabi'un manzo Allah da halayensa. Sanin kowa ne a wannan makaranta tamu da take nan Kubwa tana da rasu, akwai Lafkam, akwai Gwagwalada. Makaranta ce ta ɗalibai masu koyon Alkur'ani da hadisan manzo Allah, sannan kuma makaranta ce da ɗalibanta suke zuwa makarantar boko tun daga firamare, sakandare har zuwa university. Wannan maulidi na diwani mun fara shi bara, gashi kuma bana mun yi, kuma an yi saukar ɗalibai 15 waɗanda suka samu kammala karatun Alkur'ani, wanda sun fito ne daga jihar Zamfara, Katsina, Kebbi, Sokoto, duk akwai ɗalibansu a cikin waɗanda suka yi wannan sauka. Muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu damar tsayuwa wajen koyar da Alkur'ani, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Kuma ni alhamdulillah ban ɗauki almajiri a matsayin bawa ba, ni abin ɗauki almajiri na a matsayin ɗana. Duk ma'amalar da nake da almajirai ma'amala ce ta 'ya'ya, inda nake kwanciya a nan suke kwanciya, abincin da nake ci shi suke ci, ruwan da nake sha shi suke sha, makarantar bokon da 'ya'yana ke yi ita almajirai na ke yi, saboda inganta rayuwarsu da inganta tarbiyyarsu. Kuma ɗalibai da ake kawo mana karatu cikinsu akwai 'ya'yan masu kuɗi, akwai 'ya'yan sarakuna, akwai 'ya'yan malamai. Ba wai don iyayensu sun gaza suke kawo mana su ba, a iyayensu sun yarda da iliminmu, sun yarda da ɗabi'anmu, sun yarda da tarbiyyarmu, shi yasa suke kawo mana 'ya'yansu, mu tarbiyyantar da su, mu rene su, mu koya musu Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu koya musu ɗabi'u da halaye masu kyau, halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka muna kira ga al'ummar musulmi su ƙara tsayawa. Kamar yadda aka sani, shi addinin musulunci addini ne na zaman lafiya, addini ne na haɗin kai, ba addini ne da yake buƙatar rarrabuwa ba. Kuma a yau mun yi addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya ba Najeriya lafiya da zaman lafiya, ya ɗauke mana dukkan wata fitina, dukkan damuwa. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da sun karasu. Zaɓe da za a yi nan gaba, muna addu'a Allah ya biya bukatunmu, ya biya bukatun wanda muke musu addu'a, ya biya bukatun 'yan uwanmu da masoyanmu, ya biya bukatun dukkan bayin Allah da suka halarta wannan waje.
Da ma waɗanda ba su zo ba amma sun muna fata alkhairi, muna musu addu'a Allah biya bukatunsu, Allah saka musu da alkhairi, Allah sa kowa ya koma gidansa lafiya, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda aka sani, ni ɗin nan ne dai Alhaji Ali Sisa Shehu Dawuda Fas, kuma Local Government, Zamfara State, Nigeria, Sarkin Sudan na Fas, dan masanin addini na Diye Diye Jibi, shugaban Hilakun Zikir na Abuja, sakataren majalisar mukaddaman Ɗariƙar Tijjaniya na Abuja, mai wa'azi a masallacin nan na Alai Sanusi Ɗan Tata da ke Central Area, Abuja. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Waɗannan yara da suka yi sauka Alkur'ani, Allah ya sa makaratunsu albarka, Allah ya sa karatun ya zama na tsoron Allah. Dukkan waɗanda ba su kai 'ya'yansu makaranta ba, ya kamata su kai 'ya'yansu makaranta kuma su tsaya. Wajibi ne iyaye su kula da tarbiyyar 'ya'yansu, su kula da karatun 'ya'yansu, su kula da ɗabi'un 'ya'yansu. Allah mu ɗauke sarki ya shirya da 'ya'yanmu, ya hana musu shaye-shaye da sace-sace. Allah ya shirya su, ya daidaita lamari maza da mata, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq, khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Da haiba da kamala akwai su ƙwarai gunka ya muridin Inyasi.
Dan masanin Islam tajallin Barhama ya kalifan mai fasi.
Akwai haƙuri shafiya cikin halayensa, idan kai mai laifuka na kurkusa ko nesa, cikin wasu ‘'yan lokuta ka duba kalbinsa da furcin bakinsa, abin ya tafi bayanan yana koyin gausi.
Idan baƙi sun iso a zawiyar shaihi, yana cika haƙƙinsu masdaɗa wallahi.